An kama Murja Ibrahim tana tsaka da shirin birthday. Na gane Atiku ba zai adalci ba, shi yasa na koma APC, cewa Zaharaddin Sani. Sarkin yaƙin rundunar ɗan takarar shugaban ƙasa na PDP Atiku Abubakar a shekarar 2019 kuma jigo a farfajiyar Kannywood, Zaharaddin Sani, ya watsar da sarautar sarkin yaƙin Atiku ya tsinduma cikin APC. Zaharaddin Sani da ya tattauna da Premium Times Hausa ya shaida cewa tun har jam'iyyar APC ta amshe shi hannu bibbiyu har an bashi matsayi a tafiyar Sanata Uba Sani, ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna. Bayan haka, ya bar dalilin da ya saka ya fice daga tafiyar Atiku sannan ya fice daga PDP kwata-kwata. Babu wanda bai sani cewa na yi wa Atiku aiki ba a PDP a shekarar 2019. Ko yanzu kafin na fice daga PDP, ni kaɗai na rage muhimmin mutum ɗan Kannywood. Duk kowa ya kama gabansa saboda yadda rashin adalci da jam'iyyar ke nuna mana. Na gamsu cewa Atiku ba zai yi adalci ga 'yan ƙasa ba, tun da gashi a haka ma ya kasa sawa a yi abin da ya dace. Ni ina da magoya baya masu ɗimbin yawa, kuma tare da ni kaf ɗinsu muka tsunduma a APC. Daga gobe zan fara fita kamfen gadan-gadan da tawagar APC, kuma sai mun ga abin da ya ture wa buzu naɗi a wannan tafiya. In dai tafiyar Atiku ne, ni Zahraddeen na sallama shi. Sanin kowa ne jarumi Zahraddeen Sani ya kasance ɗaya daga cikin jaruman da suka yi baƙin jini saboda goyon bayan Atiku a lokacin da ake tsaka da rurumar Buhari. Sun kasance tsiraru a cikin 'yan fim da ke bayan Atiku, wanda hakan har yasa ya samu sarautar sarkin yaƙin.
Mutanen gari, musamman matasa da mata, kar ku sake ku zaɓi PDP, kar ku sake ku zaɓe su, maciya amana ne, ba masu gaskiya ba ne. Wallahi in ka zaɓe su za su hallaka mutane. Duk masifar da ƙasar nan take ciki, musamman jihar mu Kaduna, duk wata masifa da jihar mu take ciki da ƙasar mu Najeriya, wa'annan mutanen su ne sila, su suka jefa mu a cikin wannan matsala. APC! APC!
An ƙara asara a gidan Atiku.
Wani labari da aka tashi da shi a safe yau shine jami'an tsaro sun yi ramda fitacciyar jarumin TikTok ɗin na Murja Ibrahim tana tsaka da shirin bikin zagayowar ranar haihuwarta, kamar yadda Freedom Radio suka rawaito. Kamar yadda Freedom Radio suka rawaito, sun bayyana hukumar 'yan sanda ta ba da sanarwar kama Murjan ne sakamakon ƙorafi da zauren malaman Kano suka shigar a kanta, da ma wasu masu amfani da dandalin na TikTok. Sai dai wata majiya ta bayyana tuni wasu manya suka fara shige da fice don ganin an saki Murja. Kafin wannan, tuni shirya yayi nisa na birthday ɗin nata da aka shirya yin shi a yau, wanda har wuri an kama an fitar da anko da sauransu. Wanda yanzu 'yan uwanta 'yan TikTok na ta tofa albarkacin bakinsu kan wannan kamu. Yayin da wasu ke alhini, wasu na murna, wasu kuma na ƙaryata batun ma.
Ni na yarda da hobbina, baby na, saba da sanka na karya kumallo. Auren ka shine burina, lissafina, sauran ƙawaye ne musu gwalo. Kyakkyawa na ɗan taso, in ɗan baka azurfa. Marmarin ka nake koyaushe kamar talgen shinkafa. Ɗan miƙo hannunka masoyi na mi tafa tafa. Yo aure wata rana na haifo ma 'yan ɗillin ɗillin.
An fasa beddan Murja shine na zo in gaya muku. Ina so kowa ya sani. An fasa beddan Murja. An fasa beddan Murja. Haka wani ɗan iskan yaro ya faɗa min ɗazu a unguwanmu. Ko uban wa ya gaya masa an fasa oho. Zuwa ya fa yana ban labari wai an fasa. To beddan Murja yana nan, ba abin da zai fasa, ba abin da zai sa a fasa. Wasu sun fara tunanin gaske ne.
Wa assalamu alaikum jama'a, dama na gaya muku da safe za ku zo za ku ji menene, kun san dai wace wannan, ba sai na gaya muku ba. To yau birthday ɗinta kowa ya sani. Na nesa inda ba ku taho ba ku zauna.
Wayanda suka taho su sauka a motar da suka taho, akwai motar da take juye juye ake cewa ko a juye ka hanya ka juya. Yawwa, magana birthday babu ita. Dalili kuwa shine an samu wani wanda yake da madafan iko ne? A'a, ikon ne da kansa? A'a, me ake cewa wanda baya kawai dai irin dai mutumin banza ɗan iska a gari? A'a, ba mu sani ba. To dai an kama Murja. Kuma kama tan da aka yi har yanzu sun ƙi su gaya mana cikakken bayani menene ta yi musu. Kun gani na kusa bai sa nake sa black and white? Yanzu haka ido na jajir yake, dama jiya ban yi bacci ba. Ga kuma yau ban yi bacci ba. Muka je ban jiya suka hana mu shiga. Yanzu da safe suka yi yaudara mu suka yi, to yaudara mana, sun ce ba za mu shiga ba sai mun je mun nemo musu abinci. Sun kama ta ita da Zubi. Har da direba. Da haka yanzu sun kama su, wanda ba su taho ba ku fasa. Wanda suke a cikin gari su miƙe kafa, masu kwalliya ma wanda suka yi booking din kwalliya duk ku cancel din duk wani order da kuka san ko shiga akan Murja. Ku cancel. Ku cancel, ku taya mu da addu'a. Dama kamata ya ranar birthday din mutum a ce an yi mai addu'o'in Allah ya shirye shi, kwanakinsa da suka rage Allah ya sa musu albarka, ya shuka abubuwan alkhairi. To don haka ku taimaka da wannan, amma maganar birthday babu ita. Wannan kuma hoton da na kafe hoton su mutum biyu, ni hotunan da Murja nake da su guda uku ne, kuma guda uku nake son kafewa. Wannan dan na kafe ta kako kan ji wani yana mun gutsur tsoma akan me yasa na kafe da hoton ta. Yawwa, iya hoton da nake da shi kenan zan kafe.
Wani ƙwararren lauyan na Kano, Abba Hikima, wanda ya shura wajen ƙwatawa marasa galihu haƙƙinsu, ya bayyana an tuntuɓe shi kan ya shiga cikin lamarin kamun da aka yi wa Murjan. Amma fa, Abba ya ce tuni aka ja hankalinsa kan kar ya sake shiga sabgan Murjan. Wanda ya bayyana ya je kuma ya duba ya gani irin abubuwan da Murjan ke yi a shafinta, sai ya ga barkwanci ne. Sai dai kuma Abba Hikima ya ƙara da cewa amma ya lura wasu lokutan tana zage-zage da ashare-ashare da maganar sa'in daba da sauransu. Wanda ya bayyana hakan laifi ne, amma shi ma kuma ya lura tunzuro ta ake take wannan. Wanda ya bayyana masu tunzuratan laifi suke, haka ita ma da take zage-zagen wani laifin take. Inda ya ƙare da jan hankalin al'umma kan cin zarafi a shafukan sada zumunta, wato cyber bullying.
To da safen nan aka kira ni ake gaya min cewa akwai wata Murja Kunya an kama ta, kuma ana buƙatar mu shiga domin a ga yadda za a fito da ita a matsayin mu na lauyoyi. To amma kuma sai nake tunawa cewa kamar wata 2 da ya wuce bayan na buɗe account na TikTok, jama'a da yawa sun ja hankali na cewa suna maraba da shigowar mu TikTok, amma da Allah suna bani shawara kada wani abu ya saka in yi magana akan Murja Kunya ko in shiga cikin harkokinta. Tunda an san muna yin magana akan public commentary da abubuwa suke faruwa yau da gobe, to shi ne suke ganin cewa ya kamata mu kiyaye mutuncin mu kada mu shiga cikin harkokinta. To wannan sai ya ja hankali na akan cewa to bari in shiga in ga wace ce ita ko me take yi. Da na shiga sai na ga abubuwa take yi na barkwanci a mafi yawancin lokuta, amma kuma takan iya tunzura wani lokaci ta yi zage-zage, ta yi ashariya, ta ɗauko hotunan mutane ta saka, ta yi zage-zage, ta ce wani ma ba ɗan halak ba ne ko wani shege ne ko abubuwa irin waɗannan kala-kala, ko a ce za a kama mutum ko a tura 'yan daba su kama mutum ko su yi kaza ko su yi kaza. Na kula cewa a mafi yawancin lokuta taɓa ta ake yi, sai kuma ita ma za ta yi wannan abubuwa. To duk da haka wannan ba mafita ba ce. Duk wanda suka yi mata wasu abubuwa ba su kyauta mata ba, magana adalci a yi. Amma ita ma abubuwan take din kuma bata kyauta ba. Kuma an ce two wrongs cannot make a right. Laifuka biyu ba sa zama daidai. Sannan kuma babu self help. Idan an zage ki ko kuma wani mutum ya miki wa'azi ko kuma wani mutum ya yi miki wani abu a fili, ba yana nufin ki ɗauko hotonsa ki saka ki ta zage-zage ba kenan kuma. Saboda haka abubuwan da take yi din da wanda ake yi mata din duka ba daidai ba ne. Jama'a su fahimci duka wannan abubuwan, because in ba mu daina wannan abubuwan ba, mun fahimci dokokin nan, za mu yi ta jefa kanmu a cikin abubuwa da muke ganin ba laifi ba ne ba a zahiri, amma kuma laifuffuka ne a dokanci. Misali, idan muka ɗauki dokar da ake kiranta Cyber Crimes Act 2015 ko kuma 2011 ne ma. A wannan doka da aka yi an faɗi cewa akwai abubuwa da ake kiransa cyber bullying, akwai cyber stalking da sauran laifuka da suka shafi incitement da wasu suka shafi defamation da sauransu. Laifuka ne wanda manyan laifuka ne, kuma zaka ji hukuncin su miliyoyin kuɗi ne na tara ko kuma zaman gidan yari mai tsawo. Kamar ka ɗauki hoton mutum ka saka ka ringa zage-zage, ko kuma ka ce ai mutum ya yi kaza, ko kuma ka yi duk wani abu da ka bakanta wa mutum, duka ba daidai ba ne wannan. Saboda haka mu kiyaye da shiga cikin mutuncin junanmu a cikin wannan manhaja ta TikTok. In ba haka ba wallahi za a yi ta kakkawa mutane. Na biyu, mu fahimci cewa akwai shari'a musulunci har yanzu a jihar Kano da sauran jihohin Arewa gabaki ɗaya.
Saboda haka idan mutum ya abubuwa na rashin tarbiyya ko na baɗala ko na bayyana wani abu na sabo, yanzu kenan ya ba wa 'yan sanda har yanzu da masu kama shi ko su ko 'yan Hisba. Saboda haka jama'a, mu san yadda mu ga amfani da wannan abubuwan domin kada mu jefa kanmu cikin abubuwan da za su zo mu shiga mu zama mun yi da na sani. Saboda haka kira ni wannan ga duka sauran jama'a masu ɗauko hotunan mutane suna zage-zage da sauransu domin a kiyaye kuma wannan shi.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazaƙuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.